Bari mu koma gida. Sai na dawo kenan.
Yawwa, an jima ka dawo, ina son ganin ka.
To babu damuwa, zan dawo.
Wa ya kira ka?
Na ji kamar kin kira ni.
Ba wanda ya kira ka. Kai, wai lafiyar ka ku ƙalau?
Lafiya ƙalau wallahi Hajiya. Wallahi lafiya na ƙalau. Sai na dawo ɗin da ke.
Momi, anya ko ba abin da yake damun yaya? Ko matan nan tashi ce ta sako shi a gaba?
Ba mamaki, da walaki ko raniya. Amma mutum haka kullum ya rinka yin abu kamar taɓaɓɓa taɓaɓɓa kamar wanda bai san abin da yake yi ba.
Likita bokan Turai, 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 likita bokan
Bai ɗaga ba Momi, gaskiya ina tunanin ba lafiya ba. Haka kurin yaya ba zai ƙi ɗaga kirana ba, sau 30 fa ina kiran shi.
To ko ya yadda wayan ne wanda ya tsinta kuma ya ƙi ya ɗaga wayar?
Ba mamaki ko kuma damuwar da ke tattare da shi ce ta hana shi ɗauka.
Ci gaba dai da kiran mu gani ko za a dace.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sai dai ban shaida fuskar ba.
Eh Hajiya, ba lallai ki gane fuskar ba. Ina ɗaya daga cikin waɗanda Dr. Bashir yake dubawa.
To lafiya?
Eh, wato na je asibiti ban same shi ba. Na je gidansa, matarsa ta ce min ya zo nan gaishe ki.
Tabbas, ya zo ya gaishe ni ya tafi. Yanzu haka zancen da nake, wayarsa muke kira har yanzu bai ɗaga mana waya.
Ni ma na kira nambunsa gaba ɗaya ban same ta ba, wayar tashi a kashe.
To ina yaya ya shiga?
Shi ne? Hello, Maimunatu. Lafiya ƙalau. Ya dawo ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ko wannan yaro wai ina ya shiga ne haka? To kin ga, kwantar da hankalinki. Insha Allahu duk ma inda ya tafi zai dawo. Kin ji ko? Kar ki ɗaga hankalinki. Ina zuwa.
Momi, lafiya?
Hai, wai wannan yaron ne har yanzu tun da ya fita tun safe bai koma gidansa ba.
To wai yaya ina yake?
To wa ya sani ne ma ko ma sace shi aka yi tunda yanzu duniyar nan ba gaskiya.
Haba dai, babban mutum kamar yaya da hankalin shi a sace shi.
Ke dai kawai, Aisha ne.
Ya Allah, ka cece ni daga hannun wannan azzalumi. Ya Allah Ubangiji, ka tsiratar da ni daga hannun wannan fasiki wanda bai jin tsoronka. Ya Allah, na roƙe ka don kyawawan sunayenka. Ya Allah, in har ba zai sake ni ba, Allah na roƙe ka ka turo ajalina a cikin daren nan. Ya Allah, ka sani ba son zama nake da fasiki wanda bai jin kunyarka ba. Ya Allah, da na zauna da shi gara na koma gare ka.
Yanzu Hajara, abin har ya kai ki riƙa min irin waɗannan munanan addu'o'i. Ni ina ganin ban cancanta na riƙa jin irin waɗannan baƙaƙen addu'o'in daga bakin ki.
Tabbas baka cancanci irin wannan kalaman daga bakina ba.
Abin da ka fi cancanta da shi tsinuwar Allah da la'antarsa.
To shi ke yanzu ina abinci. Me haka? Ke da na ce ki kawo min abinci, sai ki kawo min wuƙa, me kike nufi da hakan?
Ina nufin ka ɗauka ka kashe ni. In har dai ba za ka sake ni in koma gidan iyayena in zauna ba. Na haƙura da zama da kai, ana zama dole ne?
Oh my God. Ba zan iya sakin ki ba. Ba zan iya kuma tilasta wa zuciyata in rabu da ke ba. Saboda haka ba zan aikata abin da kike so ba. Shi kenan, mutum idan kai masa laifi ba zai maka afuwa ba. Na ce miki na tuba, ba zan ƙara ba. Ba zan sake yi miki irin wannan ba. Don Allah don Annabi ki yafe min, na tuba.
Tubanka ba shi da alaƙa da zama da ni. Haka zalika rashin shi ma ba shi da alaƙar zama da ni.
Ba zan sake ki ba. Wallahi duk duniyan nan idan da za ta taru, ba za ta raba ni da ke ba. Ina son ki.
Dole ka sake ni, wallahi ajalin zamana da kai ya kusanto.
Ok, to shi kenan. Sai in ga wanda zai kashe shi.
Fita zan yi neman dakta. Saboda tun safe ya fita kuma har yanzu bai dawo ba.
Hajiya, bai kamata a ce kina mata aure a cikin daren a cikin fita neman sa ba. Wannan kuskure ne Hajiya. Ba don koyi ba saboda sharrin dare. Kin ga yanzu wajen ƙarfe 3 dare a ce da ni kin ranka ya kin tafi neman miji a daren nan ba a san me zai faru. Kuma dare ina da shirri yake ganin sa. Ba kyau fita cikin ƙarfe 3 nan yanzu yake kan sharafin sa. Sai a jifan kafe baidu. Shi ya tafi ba a gan shi ba. Ni ma na tafi, ke kuma kin biyo ni mun tafi. To ina in an waye gari ina za a samu labari. Gara a cikin ni ma ranka ya tafi wa san me Allah zai kuma.
To gaskiya sai dai mu je gaba ki ɗayan mu, amma ba zan iya zama ba, hankali na a tashe ke, gwara mu je mu neme shi duk a inda yake.
A'a Hajiya, ba umarni nake baki ba, shawara nake baki. Ni ki zauna a gidan na alƙawarin duk inda yake ni zan je in nemo miki shi. Amma ki fita ai ba mu ba ni a to gani na ba daidai ba ne wannan. Zance na gaskiya.
Hello? Mummy. Wallahi ba a gan shi ba har yanzu. Ki daina kuka, insha Allahu za a gan shi. Ki yi haƙuri.
Wace ce?
Mahaifiyar shi ce.
To.
Kuka take yi.
To.
Kowa yana cikin tashin hankali.
Gaskiya ne. To ya za a yi sai dai haƙuri. Ni ne alƙawari yanzu zan tashi in je duk inda yake zan duba in je in ga na Allah da za a gan shi. Wannan abu ne mai sauƙi amma Hajiya kika fita ko me kenan kai? Asara goma da goma.
Ya ana tambaye ka me kake a cikin wannan tsohon daren kana cewa kai ne?
Ban gane tsohon dare ba. In fito rana tsakan ka ce min tsohon dare?
Rana tsaka? Kada ka raina mutane hankali. Ka kalli dare anan ka ce mana rana, ka nuna min rana, kalli sararin samaniya idan rana take a nan gurin.
Sallan azahar fa na fito yi. Rana tsaka ka ce mun ban san rainin hankali don girman Allah.
Wannan fa ina ga fa mahaukaci ne fa.
Babu wani mahaukaci, rainin hankali ne. Irin waɗannan mutanen da kake gani sun daɗe suna fakewa da hauka su ne mutane sata. Ɓarawo ne, kama shi motar shi ofis da Allah.
Ya ban gane a kama na Wannan wani irin abu ne haka?
Wuce mana mu je. Wuce mana.
Mu je ina? Kai. Kai.
Ba magana muke ba.
Jam kama magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gan shi ba an ga motarsa amma ba a gan shi ba?
Ƙwarai ko Hajiya, mota tana wajen, wayarsa ma tana ciki.
Ya shiga uku. Ko masu yankan kai ne suka sace min shi?
Ba mamaki wannan zamani na rashin gaskiya.
To ai Hajiya, da wannan turka-turkar da wajen 'yan sanda muka je muka yi rahoton da Allah su sa san yadda za su yi akai.
Police station kuma, yaro?
Haka ne momi, ba za mu tsaya jira ba. Bari mu je police station mu report.